بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Haske farin nan ya yi.
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين. فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم وغير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد عالم السريرة وهادي أمتي وقاضي الحوائج لأمة الحقيقة وعلى آله وأصحابه أهل الحق والهداية صلاة وسلاما يليق به وبه الدنيا والآخرة. ويا رحمن صل وسلم على نبي الرحمة صلاة ترحمنا بها يا رحمن في الدين والدنيا والآخرة، وتفرج بها عنا كرب الدين والدنيا والبرزخ والآخرة يا رحمن يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محسنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما. ‘Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. A kullum babu abin da bawa zai ma Allah sai dai godiya. Ni'imomin da Allah ya yi muna da za mu taru mu ta ƙirga su ba za mu yi ƙirge su ba. Allah na cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah mun gode, Allah mun gode da waɗannan baiwarwaki, musamman gashi mun shigo wannan wata mai albarka kuma muna cikin wannan hidima. Allah karɓa muna ya karɓa mu da baki ɗaya. Wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum. A karatu inda muka kwana jiya ana ta kawo mata waɗanda aurensu ya haramta. To shi ne daga cikin matan har wa yau Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ke bayani wal muhsanatu minan nisa'i, da mata katangaggi, matan aure kenan, su ma haramun ne mu aure su, domin mace ba ta haɗa miji biyu a addinin musulunci. Wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum.
Amma akwai matan da za a mallake su kamar koyango, milkul yamini, to wannan za ku iya a zama da su ba matsayin matan aure ba, matsayin koyangi ko bayi. Kitaballahi alaikum, Allah yana bayyana muku ababen da ya farlanta muku cikin sha'anin aure da sha'anin rayuwa da iyali. Wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum, Allah ya halatta muku abinda ba waɗannan matan ba. Bayan waɗancan mata, hurrimat alaikum ummahatukum, da kuma wannan mata 14 ko mata 15, to su ne aka haramta. Amma duk wanda ba su ba an halatta. Wa uhilla lakum ma wara'a zalikum an tabtagu bi amwalikum. Idan diya ce ku biya sadaki sai ku aure ta, idan kuma baiwa ce ita kuma a biya kuɗinta sai mutum ya mallake ta matsayin koyar kasa ko baiwarsa, amma ita ba mata ba ce ta aure, akwai bambanci. كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محسنين كل ماتا matsayin aure, gairu musafihina, ba nema na fasikanci ba, gairu musafihina. Fa mastamta'tum bihi minhunna, a duk lokacin da mutum ya aure mace ya ji daɗi tare da ita, fa atuhunna ujurahunna farida, to ka ba mace haƙƙinta na farilla na sadakinta. Wala junaha alaikum, babu laifi tsakaninku na miji da mata fi ma taradaitum bihi min ba'd farida, ga abin da kuka yarjejeniya da shi tsakaninka da matarka bayan abin da yake sadaki. A kana iya zaka auri mace bayan sadaki ta nemi wasu buƙatu, in ka mata su yayi. Kana iya zaka auri mace a bayan an yanka sadaki ka nemi rangwame da ya maka, shi ma yayi. ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما. Allah masani ne da duk halin da rayuwar take ciki, abin da ya shafi aure da wata ma ba auren ba. Hakima kuma Allah mai hikima ne yadda ya tsara maku yadda za ku tafiyar da rayuwarku. Wal musanatu minan nisa'i, matan aure haramun ne mutum ya aure su. Su matan da Allah ya haramta, to akwai haramtawa ta har abada, shi ne tahrimun abadiyyun. Akwai kuma tahrimun laisa abadiyan ko kuma tahrimun mu'akkad. Akwai wanda haramtawa ne wanda ba su haramta har abada ba. Kaga hurrimat alaikum ummahatukum, mutum ya san inna shi haramun ne aure ta har abada. Wa banatukum, diyarka haram ne ka aure ta har abada. Wa akhwatukum, ƴar uwarka haram ne ka aure ta har abada. To wannan aya ne tana ɗauke da mafi yawan matan da aurensu haramun ne har abada. Amma akwai mata waɗanda ba Allah ya haramta maka su haramtawa ta har abada ba, a haramtawa ce ta wani lokaci domin sharadi. Misali, matar da an ka sake ta saki uku, ta haramta ga mijin da ya mata wannan saki uku hatta tankiha zaujan gairahu.
Wato sai kuka ya ce.
Amma in ta je ta yi wani aure, aure irin na sunna, ya zama to kaddara ta sa wannan auren ya rabu, to kuma za ta iya dawowa wannan tsohon mijin ya aure ta. To ashe kaga almabtuta allati talaqtaha talaqal batti, to matar da aka ma sakin aka ce ma saki batti, wato saki uku, to wannan mata a ba an haramta ma ita har abada ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, matar aure, matar da take ƙarƙashin wani namiji yana aurenta, ba an haramta maka ita har abada ba. Nan da duk ƙaddara ta gitta ya sake ta, ta gama idda, tana iya zama sa'arka. Amma sadda tana ƙarƙashin wani matan ne, to ta haramta gare ka.
Amma ran da duk kaddara ta sa ya sake ta, to daga ran nan kai ba ta haramta gare ka ba, ta gama idda, kana iya aurenta. Ka ji biyu kenan ko? Na uku, matar da take cikin idda, matar da take cikin idda aurenta haramun ne, amma in ta gama idda shi kenan sai ka gwada sa'a ka. To kaga waɗannan mata a da yake da suna aurensu ba haramun ba ne. Sannan akwai maganar auren ƴan uwa akan ƴan uwa. Kaga Qur'ani ya ce wa an tashma'u bainal ukhtayn, ka auri ya da ƙauna lokaci guda, ga ya da ƙauna baban su guda ko innan su guda, ka aure su, to bai ba haramun ne. To ashe lokacin da kake auren ya ko ƙauna, in Allah ya kawo dalilin rabuwa ko ka rabu, kana iya auren ƴan uwarta. In Allah ya kawo dalilin mutuwa, ta mutu, kana iya auren ƴan uwarta. Wannan kenan. Mun samu mace nawa? Mace huɗu. Da wadda an kai masaki uku ta haramta, amma ba haramta ta har abada a aure ta ba. In ta aure wani ta fito za ka yi aurenta. Da matan aure idan wani haramun ce gare ka, amma in mutum ya zaune tare da mijinta zama na zaman lahiya, haramun ne ka aure ta. To cewa illa ma malakat yaminukum, idan aka kamo wacce wajen yaƙi ta zama baiwa, za ka mallake ta matsayin baiwa ba matsayin mata aure ba. To shine magana illa ma malakat aymanukum. To ta halatta gare ka da sunan mulki ba da sunan aure ba, amma inda sunan aure ne ƙazantar ta yi yawa.
Babu mutunci. Allah shi kuma yana son ya kare mutuncin musulmai. A Indiyawa halin da ake ciki yanzu sun yadda maza huɗu su auri mace guda saboda kahirci. Maza huɗu su auri mace guda, sun yadda da wannan ƙwarai da gaske. Ka ko ganin mun taɓa ba da kissa, ana gabatar da lacca ta musulunci, wata yarinya wadda ba musulma ba ta zo ta tambayi shi wanda ke lacca cewa, kai malam, addinin ku na musulunci ya ce ba cuta ba cutarwa, me yasa musulunci ya yadda namiji ya auri mace huɗu amma ba a yadda mace ta auri namiji huɗu ba? Tana son a bata ansa, kar a ja mata ayar Qur'ani, ita ba musulma bace, bata yadda da Qur'ani ba. Kar a ja mata hadisi, ita bata yadda da hadisi ba. Amma ai mata bayani na hankali wanda za ta fahimta ta gamsu da hikiman musulunci wanda ya hana na mace guda ta aure namiji huɗu. Sai malamin ne ce to ai babu komi, a samo mashi kofuka guda huɗu. Da aka samo, dama laccat akwai mata gefe akwai maza gefe. Cikin 'yan matan da ke sauran lacca musulmai sai kira yarinya guda uku, sai ya hada da wannan kahirar, sai ya ba kowa kofi. Sai ce da zai shigo bakin hall ɗin nan ya ga akwai wani drum, yana son kowace ta je ta ɗebo ruwa ga kwaf ɗinta, a kuma samo mashi bokiti. Da suka ɗebo ruwa ga bokiti, sai ya ce ma 'yan matan musulmai, ke zube ruwan, ta zube, ke zube ruwan, ta zube, ke zube ruwan, ta zube. Daga ƙarshe sai ce ma ita kahirar, to ke ma zube naki. Sai ta zuba. Sai ce to kin ga zuke kin ka zube naki daga ƙarshe, to yi sauri kar su ga me ki cire naki ruwan, ki separating ɗinsu. Sai ta ce a ya za a yi ruwa bayan sun game sun zama abu guda a ce a raba su? Sai ce to wannan ita ce hikiman musulunci. Idan maza huɗu sun ka auri mace guda, kowa ya yi biyan buƙata da ita, to in ta haihu ɗa nawa ne ne? Ko layi za a bi, na farko ɗan wane, na biyu ɗan wane, na uku sai ciki ya ɓare. Kai kana da kaddara ta hauka gare ka a ce ciki ya zube, kin ga bai yiwuwa. Ya ce kuma bai yiwuwa in an haifi ɗa a ce a daddatsa shi, wanga yana da kai, wanga yana da hannuwa, wanga yana da ciki, wanga yana da ƙafafu. Amma namiji in ya auri mace huɗu su haihu ɗa 70 in suna iyawa, kulluhum dun nashi ne. In kuma an zo bin ɗaki ɗaki, kowa ya san ɗakin su. Sannan na biyu, hikiman musulunci, kamar yadda Maulana Shabrami ke faɗa a cikin diwani cewa wato a polygamy da musulunci ya zo da shi maslaha ce ta 'ya'ya mata. Ya ce yanzu ki kalli wannan taron, Yawan mata da ke nan wurin ya lunka yawan maza. To in an ce namiji guda mace guda, sai aure ya haramta ga sauran mata. To ana yin ma namiji guda mace huɗu ya aka kwashe, ga matan da yawa, to balle an koma ana guda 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 guda. To bayani dai akan wannan yana da yawa, bari mu takaita shi. Wal musanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum. A tsaya a lura, illa ma malakat aymanukum, yaƙi ne aka je aka kamo matan aure wurin yaƙin. Wani ba zai aure su ba tunda suna da tsohon miji, kuma ba sakin su yayi ba, a'a, mai son su sai dai ya mallake su matsayin kuyangi, to wannan yayi. Amma in ko mutum zai ɗauke su matsayin mata, to sai an maida wancan haƙƙi na wancan mijin. Don musulunci addini ne na tsafta, bai yiwuwa tana da wani miji kai ma ka zo ka zama mijinta. Amma in matsayin kuyanga za ka mallake ta, to sai ka bari ta yi iddatul istibra'i, ta yi jini uku don a san ba ta da cikin wancan tsohon mijin. Wal musanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum. Wannan bayani da kuke ji tun daga shafi wancan har zuwa nan, ababen da Allah ya farlanta muku ne na tsare-tsaren aure. Kusan auren da Allah ya haramta muku, musamman a ce mutum wai yana iya auren matar baba ne ƴar ƙarama, domin bai auren uwa tai. Kaga akwai iskanci cikin abin koko ƴar ƙarama ga jahiliya haka suke yi. Mutum ya rasu yana da mata da yawa, shikenan sai babban ɗa ne ya zo ce to ƴar ƙaramar ta zama mata tai. To shi ne har wadda ta je ta kai ƙararren manzo Allah sallam, Allah ya saukar da wahayi cewa wannan haramun ne, suna matsayin iyaye. Illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum. An halatta maku abun da ke bayan haka na duk adadin da aka zano na mata 14 zuwa mata 15 wanda ya haramta a aure su. To kaga nan ita shari'a akwai ababen da ƙur'ani ya zo da su gaba ɗai, akwai ababen da ƙur'ani bai zo da su gaba ɗai ba, sai hadisi ya zo da sauran cikon bayani. Akwai abubuwa na alƙur'ani sun ga wadda masu za su aura, amma mu muna biyayya ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da hadisi ya haramta, to mu ma mun yadda mun haramta. Wa uhilla lakum ma wara dhalikum an tabtagu bi amwalikum muhsinina ghayra musafihina. Idan za ku nemi aure, mutum ya tabbatar ya biya sadaki, ba kuma nema na fasikanci ba. Muhsinina ghayra musafihin famastamta'tum bihi minhunna. Ana iya yin aure bashi, an zo za a yi aure an kammala komi, amma mutum bai da halin da zai biya sadaki. Idan ga azumi ya zo, kai azumi yana tuzuru, sai a ce to a yi auren. Bayan an yi aure sun hau shimfiɗa guda, kuma sai ji dai ba ta yi mashi ba, to yanzu yana son zai rabu da ita, to haƙƙinta fa mastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna farida. Kada an amince da kai ana ganin ka mutumin kirki, ka a waɗan Hausawa wai a raban za aure ba shi, to kada ka aure ta baka biya sadaki ba, ko ka ba da rabin sadaki, sai ya zamanto wani dalili ya kama kahin ka kammala biyan sadakin nata kun rabu, ka ce to kai kwata-kwata ba za ka biya ta ba. A'a, dole ne ka biya ko da ka rabu da ita. Fa'atuna ujurahunna farida wala junaha alaikum fi ma taradaitum bihi min ba'dil farida. Ana yarjejeniya tsakanin mata da miji. Ka zo kana son yarinya ko bajawara za ka aure ta, soyayya ta yi ƙarfi, tana da ikon ta ce ma ina buƙatar kaza da kaza da kaza, ko kuma kai saboda yalwar da Allah ya yi maka ka ce zan maki kaza, zan baki kaza, ki ƙara, zan maki kaza. To wannan fa yarjejeniyar in an yi ta, to dole ne a kammala wannan. Fala juna alaikum, babu laifi, domin shi aure fahimtar juna ne tsakanin mata da miji da kuma yarjejeniya tsakanin mata da miji. Fala juna alaikum fi ma taradaitum bi min ba'dil farida inna Allaha kana aliman hakima. A wal muhsanatu, matan da suke katangantattu su ma kashi-kashi ne cikin Alkur'ani. Akwai matar da katangantatta ce saboda Tana da miji, kamar wannan da Qur'ani ya kawo, wal muhsanatu aminan nisa'i illa ma malakat aymanukum. Akwai matar da katangantatta ce saboda ɗiya ce ta halabba ta aikin fasikanci, to shine wanda uwarka ce, to zai aure ta yi maka alheri. Saboda haka Annabi Ibrahim alaihi salam aka gaya mashi cewa to garin nan da zaka je akwai matsala, sarkin garin nan bai da haƙuri in ya ga mata mai kyau kuma ga hali nai. Sai Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce to ai mai akwati. Sai ce to kuma matsalar su in an zo za a wuce za su diba kayanka, duk abin da ke kayanka to za su anshi rabanu, kuma rabanin suna isa ma tsada. Sai ce to ya yadda aka akwati mai kyau. Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce a sa Saratu cikin akwatin nan saboda akwai kishi, kuma duk mai suna Ibrahim haka yake, akwai kishi. Eh, hannu arziki mace hannu tsaya ba ƙwarai da gaske. To da aka zo bakin gari suka ce buɗe akwatinka, sai ce a zinari ne ciki, ku auna nauyin zinarin zan ba ku abin da kuka buƙata, ko da rabin zinarin ne. Suka ce a'a mu sai an buɗe. Yace ku kaddara zinari ne, zinari ne komi tsada ko, to ku kaddara zinari ne na sa ciki, ku auna kilo nawa ne zan ba ku rabin wannan zinarin. Suka ce kai mu ba mu yadda ba sai an buɗe. Ana ko buɗewa aka ga dan kwaleliya ta yi kowa kyau. Duk banu Isra'ila babu wadda ta yi kyan Saratu. Yace kuma kun Kibdiya, yanzu in kun hana kun bai ma Yahudawa, to idan Yahuda suka dawo za su ci mutuncin tarihin musulunci, ya za ku yi? Wallahi malaman duniya sun yadda a zartar da hukunci ba bawa ba bayuwa ba ku yanga. To magana ta gaskiya, shi yasa Alhaji Dan Yani ya burge ni, hayabar duniya yana da kuyangi ne cikin gida. Wallahi musulunci bai haramta ba, bai haramta ba. Kawai Yahudawa ne sun kai karhin mu, sun ka hana da ƙarhi da yaji. In ka samu damar da zaka yi koyan ka da ɓoye, shiga Nijar akwai su har yanzu, ta Murtaniya akwai su, Balaraba tswaleliya kuyanga. Akwai lokacin wani gurbi namu na Laraba aka turo wata Balaraba tswaleliya, malam zauman naira za su kai ko miliyan 20 ne. Eh ban a to kai ko a ana ko zai ce a da gaske. To cikin ma sifofinta aka ce ta iya girka abinci, ta hadda kai ma ka samu sauƙi. Yawwa, auduran bil ma'ruf. To kaga ire-iren waɗannan dalilai ya za mu Bashir Ibrahim yadda a walakanta ko yangi, kaga ba zai yadda ba. Wanda manyan bayan
Kuma Allah yana so ya yafe muku kurakuran da kuka yi da zunuban da kuka yi. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne, Allah mai jin ƙai ne. Kaga cikin wannan aya Allah ya kawo abubuwa guda uku waɗanda yake so ya yi muna. Yuridu Allahu li yubayyana lakum wa yahdikum sunanal ladina min qablikum wa yatuba alaykum wallahu alimun hakim. Allah masani ne, hakimun, kuma Allah mai hikima ne cikin tsare-tsaren hukuncinsa.
والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما.
Wallahu yuridu an yatuba alaykum, yuridu Allahu liyubayyana lakum wa yahdikum sunanal ladina min qablikum wa yatuba alaykum wallahu alimun hakim. Yuridu Allahu, wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu maylan 'azima. Allah yana so ya yahe maku zunuban da kuka yi da kurakuran da kuka yi. Wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati, su kuma Yahudu da Nasara da suke bin son zuciyarsu suna son ku karkata karkata mai girma domin ku halaka. Shi dalilin wannan magana, a su Yahudawa abin da suke cewa, ya za a ce me yake da suna a ƙaunar babanka ko wayan babanka haramun ce gare ka, ƙaunar innaka ko wayan innaka haramun ce gare ka, to amma ɗayan su halal ne. Kun gane karatu? Ɗayan su halal ne. To sai Yahudawa sun ka ce.
To a in dai wa'ancan haramun ne, ɗiyansu halal ne, to ya kamata ƙaunar ka in tana haramun to ka aure ɗiyarta mana. Ko ba gane ba? Yawa suka ce to tun da misali an ce ɗiyar ka haramun ce, ƙaunar babanka haramun, amma kuma za ka dawo ka auri ɗiyar ƙaunar babanka, to dan me ba ka auren ɗiyar ɗiyarka? An ce ƴan uwarka haramun, ƙaunar babanka haramun, ƙaunar innaka haramun, amma kana ya auren ɗiyansu, to dan me ƴan uwarka da haramun ka auren ɗiyar ta ba kawai shikenan. Da haka su Yahudawa suna wanga auren, in ma sun haramta ɗiyarsu suna auren cikinsu, in sun haramta ƴan uwarsu suna iya auren ɗiyan ƴan uwarsu. To shine sai suna ta ja'in ja da musulmai, suna son su sayar rungumo kai da yaki ba. Shikenan sai yasa aka kawo inabi da su mangwaro fruits dai, aka sha aka ni'imtu. Bayan an ƙare sai kawo giya wadda aka yi da inabi da su mangwaro da su apple, akwai giya da aka yi da su. To sai ya kawo, sai ce mai sai da ito bismillah, sai ce a wannan haramun ne. Sai ce ku kuna bani mamaki, yaushe yanzu ka sha apple, yanzu ka sha inabi, yanzu ka sha kaza, kaga su matsayin iyaye ne ga wagga giyar, to dan mi su ka sha su, amma kuma me ke da suna an kawo ma giyar da an kai da waɗannan 'ya'yan itacen kuma ka ce ba ka sha, wai haramun ne. Sai dai Ali ya ce a to ai ba sai an je da nisa ba, ai mata ka halarci ko? Sai ce i. Sai ce yaushe za ka aure diyarta mu zo ɗaurin aure?
Allahu akbar.
Ko ba gane ba? Tun da shi abin da yake so ya nuna giyar da an kai da inabi da mangwaro da apple, wannan giyar sun zama 'ya'ya ga inabi da mangwaro da apple. To dan bi shi sai na Aliyu Abi Talibin zai sha inabi, ya sha mangwaro, ya sha apple, amma giyar da an kai kawai kusa mutum da ya misali ya kawo hurar gero, yawwa ka ce ka cika da hurar gero, sai ya kawo ma burkutu, aka ce mata ko, sai ya kawo ma burkutu ce ka sha, kana sha, kaga burkutu haramun, amma hurar gero fa madalla. To shi ne wai sai shi ga nashi wauta, to dan bi an halatta uwa a halatta haramta ɗaya, don bi za a sha inabi, don bi za a sha mangwaro, don bi za a sha na abubuwan, amma abun da aka yi daga gare su kuma a ce haramun ne. Sai da ya ce a ba sai muje da nisa ba, na ga kana ɗaya budurwa, ai wata halacce gare ka ce ya ce to yaushe za ka aure ɗaya sai mu zo ɗaurin aure. A sai ce a kai ko ita ma ba daga uwar ta hito ba, yadda giya ta hito daga inabi da apple da mangwaro, to haka kai ma ɗaya ka ta hito daga uwarta. To in kana so mu sha wannan giyar, to kai ma sai ka kira mu ɗaura aure, a ɗaura aure da. To alhamdulillah.
Ya cika. Akwai baya can ƙoƙari.
Na'am, alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna kammala wannan zama na yau, duk da uzurura dai kashi-kashi ga sunan. Allah ya bi mana zunubanmu, Allah ya bi mana kurakuranmu, Allah Ubangiji ya yanta mu cikin wa'inda yake yantawa cikin wannan wata mai albarka. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya. Fitintunun da suka damu jihar Zamfara, Allah ya muna maganin su. Su ma waɗanda suke ɗaukar mutane, Allah ya ganar da su, ya fahimtar da su su bari, saboda musulmai ne yan uwanmu, muna fata da mu da su mu haɗu gaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mu shiga aljanna. Kowa yana son aljanna. To su yi haƙuri, akwai hanyoyi da insha Allah an bi su za a samu arziki, za a samu wadata. Wannan duniya rigimar ta da neman ta bai karewa. To mu yi haƙuri mu biɗe ta ta hanya mai kyau, al'umma su zauna lafiya. Gwamnati kuma irin ƙoƙarin da take yi, Allah ya bata nasara, Allah ya bata nasara, Allah ka ba mu zaman lafiya. Yan uwa musulmi da suke neman addu'a nesa da kusa, Allah ka biya mu kowa bukatarsa. Allah wannan wata kafin ya wuce, Allah ka cika mu da imani, ka cika mu da dukiya, ka cika mu da arziki da wadata. Albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Fatiha salatul fatiha. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.